Amurka VOA ke gabatar da wannan shiri na musamman daga ofishin sashen na Abuja akan mitoci 16, 21 da 25, sai kuma ta yanar gizo akan voahausa.com ko sashen hausa.com. Kazalika za a iya sauraron mu ta gidan rediyon Amfani, Fara'a, Niyya, Sarauniya da Dallol a Jamhuriyar Nijar, sai ta Alfa Rediyo a Kumasi Ghana. Masu sauraro, barkanmu da dawowa wannan shiri na musamman da ni Madina Dauda zan gabatar daga nan ofishin Muryar Amurka na Abuja. A shirin za a ji cewa hukumar ingancin kayayyaki ta nuna illar adana kayan amfanin gona da maganin nan mai guba na kashe kwari Sniper.
Idan ka san za ka sa shi, ka tabbatar cewa in ka ce za ka sa na wata 5, ka tabbatar cewa ba za ka cire ka zo ka sayar ba. So idan muka kama wani yana using Sniper, gaskiya za mu kai shi.
Ita kuma gwamnatin Borno ta bayyana wajen shirin tallafin karatu.
Kuma kuɗin da ya ba da a bayar, ya ba da miliyan 476 da dubu 640. Bara ya ba da miliyan 624 ma yara 23,770 da wani abu.
In mun shiga Jamhuriyar Nijar, za mu ji yunkurin da 'yan sanda suka yi na wayar da kan 'yan makaranta illar shan tabar shisha da karambani a yanar gizo.
Muna ta shiga unguwa da unguwa, muna ɗauko su, muna musu procedure, mu kai su gaban iko, mu tai tukuna mu gansu, mu gamu da su, mu musu bayani da abin da suke yi babu kyau.
Shugaba Buhari ya shawo kan Faransa da taimakawa Najeriya kan lamuran tsaro.
Samar da kayan aiki, makamai, shi kansa a sayar maka ma ai alfarma ce, sannan da ba da jawabai na sirri, intelligence.
Yau Juma'a, Aisha Mu'azu na tafa da shirin yanayi da muhalli. Farko ga labaran duniya daga Washington DC.
Jama'a, Assalamu alaikum, Juma'ar Mubarak, da fatan an tashi lafiya. Ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Binta Suleiman Yaro. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna a Abuja jiya Alhamis da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ministan harkokin wajen ƙasar Geoffrey Onyeama da sauran jami'ai, inda suka tattauna kan ƙara yin haɗin gwiwa a harkokin kiwon lafiya a duniya da farfaɗo hanyoyin samar da makamashi da bunƙasa tattalin arziki da farfaɗo da dimokuraɗiyya, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Najeriya ce ta biyu a cikin ƙasashen Afirka uku da Blinken zai kai ziyara cikin kwanaki 5. Yau Juma'a, babban jami'in diplomasiyar Amurka zai gabatar da wani babban jawabi a Najeriya kan manufofin gwamnatin Biden na Afirka. Demokradiyya wani muhimmin batu ne a ziyarar farko da Blinken ya yi a Kenya ranar Laraba, inda ya shaidawa gungun masu fafutukan kare hakkin bil'adama a Nairobi cewa duniya na fuskantar koma bayan demokradiyya. Ya yi gargaɗin cewa har ma da demokradiyya masu fa'ida kamar Kenya sun zama masu saurin kamuwa da bayanan ƙarya, cin hanci da rashawa, tashin hankalin siyasa da kuma tsoratar da masu zaɓe. Kwamishinan kare hakkin Adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da murƙushe masu zanga-zangar Sudan kwana guda bayan da jami'an tsaro suka kashe mutane 15 a zanga-zangar adawa da juyin mulki da soja suka yi a ƙasar a ranar 25 ga watan Oktoba. Laraba ita ce rana mafi muni a tashe-tashen hankula tun bayan da aka karɓe mulkin ƙasar, tare da ƙara adadin waɗanda suka mutu a zanga-zangar neman demokradiyya a baya-bayan nan zuwa 39. Shaidu sun ce jami'an tsaro sun tarwatsa zanga-zangar da aka yi a birnin Khartoum da wasu garuruwa ta hanyar amfani da harsashi mai rai da hayaki mai sa hawaye. Shugabar Majalisar Ɗinkin Duniya Michelle Bachelet ta faɗa a cikin wata sanarwa jiya Alhamis cewa ofishinta ya sha yin kira ga jami'an tsaron ƙasar da sojoji da su guji yin amfani da abin da bai dace ba akan masu zanga-zangar. Shugabannin Amurka, Kanada da Mexico sun gana Alhamis a taron su na farko cikin shekaru 5 don tattauna batutuwan da suka daɗe kamar sauyin yanayi, ƙaura, abubuwa da ke fuskantar tattalin arziki da kuma sabbin ƙalubale kamar cutar COVID-19. Prime Minister Canada Justin Trudeau da shugaban Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador za su gana da shugaban Amurka Joe Biden a fadar White House ranar Alhamis. Shugabannin za su fara ganawa da Biden kafin su haɗu a taron shugabannin arewacin Amurka na farko tun 2016. Mataimakin sakataren yada labarai na fadar White House Chris Meagher ya ce wannan ne sakamakon aiki na watanni 10 don farfado da dandalin arewacin Amurka wanda ke da matuƙar muhimmanci ga nasarar tattalin arzikin cikin gida da kuma haɗin gwiwa da za ta iya taka muhimmiyar rawa wajen warware ƙalubalen yanki da na duniya, in ji shi ranar Laraba.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar Alhamis cewa Amurka ta amince da sayar da darussan jinya miliyan 10 na sabon ƙwayar maganin cutar COVID-19 na Pfizer, wanda har yanzu ba a ba da izini ba, daga ƙarshen wannan shekara a kammala a shekara ta 2022. A cikin wata sanarwa da ya fitar a shafin yanar gizon fadar White House, shugaban ya ce gwamnatin sa na ɗaukar mataki don tabbatar da cewa waɗannan magunguna za su kasance cikin sauƙi da walwala da zarar hukumar kula da abinci ta magunguna da cibiyar kula da cututtuka ta Amurka ta amince da su. Lokacin da aka sanar da ƙwayar maganin cutar a farkon wannan watan, Pfizer ta ce sabbin gwaje-gwajen asibiti sun nuna raguwar kashi 89 cikin 100 na haɗarin asibiti da ke da alaƙa da COVID-19. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta sanar da tuhuma jiya Alhamis kan wasu 'yan ƙasar Iran guda biyu sabili da rawar da suka taka a yunkurin cusawa Amurkawa masu kada ƙuri'a wani ra'ayi yayin zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2020 da nufin kashe masu ƙwarin gwiwa a zaɓen. A cewar sanarwar manema labarai, an yi zargin cewa tsakanin watan Agusta da Nuwamba na 2020, Said Muhammad Hussein Musa Kazemi da Sajad Kashian sun sami bayanan masu jefa ƙuri'a daga akalla gidan yanar gizon zaɓen jihar, sannan suka yi amfani da wannan bayanai wajen aika imel na barazana don tsoratarwa da tsoma baki da yi wa masu jefa ƙuri'a katsalandan. An kuma yi zargin cewa sun yi yunkurin shiga wasu shafukan yanar gizo na jihohi masu alaƙa da zaɓe. Su biyun kuma ana zargin sun harhaɗa tare da rarraba faifan bidiyo mai ɗauke da bayanan ƙarya game da raunin tsarin zaɓe.
Shirin Manuniya na Muryar Amurka kan baiwa dukkanin 'yan siyasa dama ta kowane fanni.
Dan Najeriya in ka ce APC za ta ƙara shekara 2, yana ganin kamar shekara 100 ne saboda tsananin azaban da yake ciki.
A shirin Manuniya, 'yan siyasa da ke jam'iyya guda ma sukan samu saɓani.
Kai yanzu ka je kai kuturin ka nawa cikin al'umma ka gani, talakan da ya zaɓi APC idan ya ga tutan APC gaban shi bai faɗuwa.
Wasu 'yan jam'iyyar kuwa kan kalli sauran 'ya'yan jam'iyya a matsayin 'yan bani-bani.
Mutane sun ɗauka an kori PDP, yanzu lokaci ne da za mu rinka rabon kuɗi kamar tasoyi gyaɗa.
Su kuwa wasu 'yan siyasa gani suke damban dafe damin dama shirin kuɗin 'yan ƙasa ne ya bar talaka babu ko anini.
Dole talauci ya zo. Mutum ɗaya ya zauna ya ɗabi abin da mutum miliyan 10 za su tsawon shekaru 20 ya kulle shi kaɗai.
Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Muryar Amurka a kowace safiyar Juma'a da ƙarfe 6 don jin shirin na Manuniya.
Labarun duniya aka saurara. Yanzu za mu shiga babin rahotanni. Hukumar tabbatar da ingancin kayayyaki ta Najeriya reshen jihar Gombe ta gargaɗi manoma su gujewa amfani da maganin ƙwarin nan mai gubar gaske, Sniper, wajen adana amfanin gonarsu. Ga rahoton wakilinmu Abdulwahab Muhammad.
Shugaban hukumar shiyar Gombe, Mr. Dallami James Yaksum, ya yi wannan gargaɗin ne a taron faɗakar da manoma game da yin amfani da sinadaran adana amfanin gona a gidaje. Mr. Dallami James ya ce hukumar za ta ɗauki matakin doka kan duk wanda ya biris da wannan gargaɗin, sannan ya ci gaba da cewa.
Yadda ya kamata da idan ka san za ka sa shi, ka tabbatar cewa in ka ce za ka sa na wata 5, ka tabbatar cewa ba za ka cire ka zo ka sayar ba. Abin da ka sa ya kamata ya cika wata 5, sai ka zo ka cire bayan wata 2. Kaga yana da illan da zai jima mutane. Kuma mukan ce ma su manoma, idan za ku aje kayakin nan, ba mu son ku dinga sa sniper. Sniper bai da kyau ma mutum, zai kashe kwari kuma zai jawo ma wanda za su ci abincin bala'in jaraba. So idan muka kama wani yana using sniper, gaskiya za mu kai shi. Don wannan shi bai san ma wanda zai ci kayan ba, kila wani ko surkinsa ne ko wani kawunsa ne a wani waje. So bai kamata su dinga using sniper ba. Da akwai su kayakin gonan da akan using na feshi inda in suka je inda ake sayar da kayakin gona irin su herbicides da su insecticides, za a nuna musu wanda za su yi amfani da shi. Da muka muna yi haɗin mun haɗin kai da masu sayar da kayakin su herbicides da su insecticides din, maganin kwari ba. Muka haɗa kai da su, mun ce to za su dinga nuna ma manoma irin insecticides da su kayakin magungunan da ya kamata su dinga amfani da shi in za su storing abincin nan, domin kar ya zo kuma a zo a wajen Neman ƙari a za a samu ragi. Kuɗin da ake son a ajiye a za a yi riba da shi, kuma a zo kuma ana biyan kuɗin asibiti, kagan bai yi ba. Domin shi kagan kamar shi sniper ɗin ma, ko masu amfani da shi man lokaci yakan ja mishi jaraba idan yana sa. Kagan ana akan shakar kamar shaka haka ɗin nan yana sa. Wani lokaci ma ka sa a hannu, an jima ma yariyan ka ta zo ta baka gida ga hannun sniper ka sa a baki, ko kuma biskit haka ɗin kankani ne, amma ba za ka gane abin da zai ma a jiki ba. Ba abin da za ka gani yanzu ba ne. Saboda haka dan Allah a bari zancen sniper. In aka je wajen masu insecticides, herbicides, insecticides dai, su je su tambaye su, za su nuna magungunan da ya kamata za su yi using don ya kashe kwari.
Daga bisani na tuntuɓi Malam Wadajin Lawan Umar, wani manomi, don jin ra'ayinsa game da wannan gargaɗi.
To,